Ƙasar AES ta sayo wasu manya-manyan kayayyakin jami'an tsaro wanda za a yi amfani da su domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasashen. A labaran da muke samu a halin yanzu, a ranar yau Lahadi da maraicen nan ƙasar Mali ta samu nasarar shigo da sababbin kayayyakinta wanda ta siyo a daga ƙasashen Turai, wanda jami'an tsaronta za su iya amfani da su domin tabbatar da tsaro mai ɗorewa a cikin ƙasar. Kamar yadda muka samu rahoto a halin yanzu, Véhicule blindé nau'i daban-daban da wasu kayayyaki wanda jami'an tsaro suke buƙata domin tabbatar da tsaro da ƙara ma tawagar jami'an tsaro ƙarfi. Jami'an tsaron na ƙasar ta Mali suka samu sababbin kayayyakin aiki wanda aka shigo da su a ranar yau Dimanche da marice da misalin ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6. Kayayyakin sun shigo cikin ƙasar ne da maricen wannan. Kayayyaki ne daban-daban wanda suka haɗa da motoci wanda jami'ai za su iya amfani da su da wasu nau'ikan kayayyakin da jami'an suke buƙata domin ƙara musu ƙarfi wajen tunkarar kowane irin ƙalubale wanda ya shafi na al'amarin tsaro. Kuma wannan abu zai zamanto abu wanda ƙasar ta wanda zai ƙara ma jami'an tsaron ƙarfi da ƙaimi wajen kare martabar ƙasar da kuma fuskantar duk wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Haka zalika za ta zamanto za ta matsayi da mataki na ƙasar zai ƙara hauhawa a matakin da take, musamman ma na ƙarfin soji. Kuma wannan abu zai ƙara mata kwarjini wajen abokan gaba, musamman ma ƙasashen da take makwataka da su wanda ba ta kama ciki da su. Wannan abu abu ne wanda ƙasar Mali ta yi, kuma ba shakka abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci ga ƙasashen AES baki ɗaya. Domin nasarar ƙasar AES nasara ce na surface mu na AES baki ɗaya. Kowa ya ga irin ƙalubalen da ƙasar take fuskanta na hare-hare da wasu barazana daban-daban. Wannan ya sanya shugaban ƙasar na Mali, General Assimi Goita, ya ce ba laifi ba ne idan an tsaye da duk wasu abubuwa da ake a halin yanzu, an ƙara ma tawagar jami'an tsaro ƙarfi. Wannan zai zamanto aiki mafi muhimmanci wanda ƙasar za ta mayar da hankali kamar yadda aka bayyana, musamman ma a sabuwar shekarar da za mu shiga. Al'amari dai sai ƙara kankama yake, kuma tawaga ko rundunar jami'an tsaro sai ƙara samun ƙarfi take da goyon baya. Shugaban ƙasar ya ɗaura azama, kuma akwai bayanan da suke nuni da cewa kasafin kuɗin ƙasar na wannan shekarar da za mu shiga zai ba da ƙarfi sosai fiye da shekarar da ta gabata wajen siyo ma jami'an tsaro kaya. Kenan duk wasu wanda suke adawa da gwamnati ko kuma suke so su ga wannan gwamnati ta je ƙasa, sai su shafa ma kansu ruwa. Babu wani abin da zai sanya wannan gwamnati ta sha baya ko kuma ta faɗi, sai dai wanda ya kafa ta in yayi niyyar kayar da ita. Kuma insha Allahu, kamar yadda gwamnatin take kwatanta adalci, za ta ci gaba da wanzuwa har illa ma sha Allah, domin gwamnati ce ko kuma gwamnati ce ta adalai. Saboda haka za ta ci gaba da samun ƙarfi da ƙarko da taimako na Rabbi Subhanu. Muna ma al'ummar ƙasar Mali fata na alkhairi da kuma taya su murna akan wannan kayayyakin da ƙasar su ta sayo domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a cikin ƙasar. Kuma muna fata wannan zai zamanto silin na kakkaɓe duk wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar. Daga Zinder TV Bentkat. A duk dai yau ranar ta Lahadi, ƙasar ta Mali ta tarbi wasu baƙin motoci na sitan kimanin 300 wanda suka shigo cikin babban birnin ƙasar Bamako. Za mu iya cewa ganin motocin mai suna shigowa cikin ƙasar Mali wani babban abu ne wanda abin a bayyana ma duniya ne, domin a tabbatar ma da duniya kan cewa abin da masu shiryawa ko kuma tugun da masu shiryawa 'yan adawa suke shiryawa a ƙasar ba zai taɓa aiki ko tasiri ba. Kamar yadda wasu shaidun gani da ido suka yi nasarar ɗaukar bidiyo suka turo ma ɗaya daga cikin admin na Zinder TV Bentcat. Wato wasu al'ummar ƙasar Mali sun tabbatar da cewa motoci ne wanda suka shigo cikin ƙasar, duk da cewa ba a bayyana daga ina suka shigo ba. Tawagar jami'an tsaron da suka yi rakiyar su ba su ƙaraso cikin birnin Bamako ba, a bakin gari suka tsaya. Hakan ya sanya a halin yanzu babu cikakken bayani ko rahoto wanda yake nuni da cewa wannan motoci sun fito ne daga ƙasar Nijar ko kuma ƙasar Cote d'Ivoire. Wasu direbobi sun bayyana ma al'umma irin yadda suka shigo cikin garin ba tare da fuskantar kowane irin ƙalubale ba, musamman ma lokacin da suke shigowa karaga ko kuma gefe na babban birnin ƙasar Bamako, inda tarin jami'an tsaro suka yi musu tarbe domin nunawa cewa sun zo lahiya. Ƙasar Mali tana fita daga cikin kowane irin ƙangi don wani ƙulli da masu son su ga gwamnatin wannan ta faɗi ana ci gaba da warware shi. Kuma da yardar Allah ƙasar sai ta tsaya da ƙafafunta kamar yadda al'ummar ƙasar da surface in AES muke fata. Za mu bar ku ku ga yadda aka shigo da motocin ba tare da ƙara muku jawabi ba, domin duka abin da ya kamata mu bayyana muku mun bayyana muku a cikin bidiyon.
Kucala essence ko gɛlɛya kɔni nin ye o bannen. Gouverneur nana kunbɛyɔrɔ la, maire nana kunbɛyɔrɔ la, Fo ka taa se an ka autorité militaire ma, u bɛɛ lajɛlen bɛ, gendarmerie, la police, la douane, tout le monde est là ce matin pour que ka a kunbɛn. Voilà, donc an bɛ foli di chauffeur ma. Voilà, donc an bɛna tila ka programme di Kucala n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ essence kɔni dontɔla filɛ nin ye. Citerne kɔni kelen tɛ, fila tɛ, an kɔni bɛ k'a jate, mais kunnafoni min fana dila ma, a fɔla an ɲɛna k'a fɔ citerne 80 ani kɔ don. 80 ni kɔ in fana na, n'a sera dugu kɔnɔ, a bɛna tilan. O b'a yira k'a fɔ essence kɔni, rang ti jɔ a la bilen, foyi ti jɔ a la bilen. An bɛ foli di an ka sɔrɔdasiw ma nin wagati in na. Voilà, olu minnu sɔnna ka escorter ka na, vraiment an bɛ foli d'u ma, u ni ce, u ni baraji. An bɛ dugawu kɛ, Ala k'u kisi. Voilà, citerne kɔni, i b'a filɛ f'i ɲɛ dan. N yɛrɛ bɛna n débrouiller k'a lajɛ ni n sera ka taama ka sɛgɛn yɔrɔ min na, pour que ka a bɛɛ lajɛlen yira mɔgɔw la cogo min na, an k'a dɔn k'a fɔ Kucala essence ko gɛlɛya nin y'o bannen kɔni. Voilà, donc on salue nos militaires, olu minnu y'a escorté. Voilà, donc an bɛ foli di chauffeur fana ma. Voilà, merci. Voilà, ok. Bon, sanfɛla bɛ ka escorter kɔlɔsi cogo min na, dugumana bɛ ka kɔlɔsi. An b'a ye avion filɛ sanfɛ et les gens sont très contents du fait que u bɛ avion na. Voilà, mɔgɔw nisɔndiyalenba don du fait que u bɛ avion na. Dugumana kɔlɔsilen don, sanfɛla kɔlɔsilen don, dugumana kɔlɔsilen don. L'escorte est très bien sécurisée et les gens sont contents du fait que u ɲɛ b'a la k'a fɔ avion bɛ ka tɛmɛ, avion bɛ yen, sɔrɔdasiw bɛ don. Voilà, voilà, merci. Les gens sont contents, mɔgɔw nisɔndiyara yɛrɛ. Voilà, voilà, merci. Voilà. Pour le moment, ouais. Voilà. Pour le moment, on nous a informé que c'est 80 et quelques. Voilà, merci. Voilà. Les chauffeurs, ils sont contents, tout le monde est content. Voilà. Voilà. Merci. Voilà, voilà, merci. Voilà. Donc, merci, c'était tout jusqu'à a yira la k'a fɔ baara kɛla kɛcogo min na. I n'a fɔ a yɛrɛ ɲɛ b'a la, sanfɛla kɔlɔsilen don, dugumana kɔlɔsilen don. Citerne tɔ bɛ kɔfɛ ka na hali bilen. Mun fɔla an ɲɛna fɔlɔ, o ye citerne 80 ani kɔ ye. Citerne 80 ani kɔ, o de bɛ ka na. Ni mototigi min tugula kɔ depuis a tayɔrɔ la fo ka se yan yɔrɔ la, an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ u ni fasoden ɲumanya, u ni faso lakana. An bɛ foli di sɔrɔdasi bɛɛ lajɛlen ma nin yɔrɔ in na, k'a fɔ Ala k'an bɛn wagati wɛrɛ, an bɛna tila ka tɔ bɛɛ lajɛlen yira la. Voilà, voilà. C'est un convoi bien sécurisé, sanfɛla ni dugumana bɛɛ. A yɛrɛ ye avion ye, a ye b'a la, sɔrɔdasiw bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Donc Kucala essence ko gɛlɛya, Ala barika la, n'Ala sɔnna ma, o bɛ ban bi. Citerne 80 ani kɔ de nalen don, mais citerne 80 ni kɔ in, a bɛɛ lajɛlen tɛ to Kucala. An ye kunnafoni min sɔrɔ ko dɔw bɛ taa fan wɛrɛ fɛ, mais a kɛra cogo cogo, kelen kɔni tɛ, fila tɛ mun bɛ to yan. Donc an bɛ dugawu kɛ k'a fɔ nin mun nalen filɛ, a ka kɛ sababu ye k'an ka essence ko gɛlɛya ban. An b'a fɔ Ala k'an bɛn wagati wɛrɛ, an bɛna direct tigɛ nin yɔrɔ in na.